Masu sauraron mu, barkan mu da haka, da fatan muna lafiya. Da fatan kuma za ku subscribe channel ɗinmu mai suna Africa Entertainment domin samun ƙwarin gwiwa turawan ku videos wanda suka danganci al'amura na siyasa da kuma al'amura na yau da gobe, wato current affairs kenan. Idan kuma kun subscribe channel ɗinmu tun a baya, kar kuma ta ku taɓa ƙararrawa sanarwa domin muna ɗaura bidiyon mu ku samu damar samun shi. Mun gode. Yanzu yanzu Kwankwaso za su kafa sabuwar jam'iyya mai zaman kanta a wannan ƙasa. Wasu jigajigan siyasa daga jam'iyyu daban-daban da ƙungiyoyi za su kaddamar da sabuwar jam'iyyar siyasa a mako mai zuwa. Rahoton Vanguard, wato jaridar Vanguard, ta tabbatar da wannan labari. Waɗanda ake sa ran za su kafa wannan sabuwar tafiya kuwa sun hada da Professor Paul Otume, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Dr. Bugaje Naja'atu, Dr. Bala Muhammad, Pastor Ochua Egodo da dai sauransu. Sun yanki ƙuduri ko kuma sun ɗauri ƙudurin cewar za su kafa wannan jam'iyya ne domin me zai ceto Najeriya daga halin da ke ciki da kuma ba da gurbin 'yan siyasa. 'Yan siyasan sun yanke wannan shawara ne a taron samar da sabuwar jam'iyyar da za ta yi fito na fitar jam'iyyar APC da PDP a zaɓe mai zuwa. Masu sauraron mu ko kuma masu kallon mu, me ra'ayinku akan wannan al'amari? Shin kuna ganin akwai wata jam'iyya da za ta iya cimma PDP ko kuma APC a irin wannan tafiyar da ake yi, duba da cewar sai an kafa sabuwar ɗanba da sabuwar tafiya? Kuma kuna ganin cewar masu magoya bayan su ba za su iya ƙin bin su ba, ma'ana 'yan APC da 'yan PDP ba za su iya bin su wasu jam'iyyun ba? Wasu dai suna ganin cewar za a zubar da magoya baya a hanya, domin me ba kowa zai so ya koma sabuwar jam'iyya ba, domin kamar me za a raini wannan jam'iyya ne, ba a san kuma yadda rana za ta faɗi ba. To kar ku manta dai ku daina subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin idan mu ɗora bidiyon mu ku same shi. Mun gode.